Bismillahirrahmanirrahim. Muna nan dai a cikin littafin mu na Uwar Tuwo wanda M. Shakur ya wallafa. Wuraren 4:20 wata mota 'yar daidai ƙiran Toyota Camry ta yi parking gaban wani babban gida haka da kana ganin ginin kasan asalin ginin da ne da ya kwan biyu, sai dai ƙofar gidan fes-fes, babu wani makusa a wajen ko datti. Parking motan aka yi, aka buɗe ƙofar, aka fito a natse. Wani babban mutum ke fitowa daga motan da ke sanye da kayan polisawa da suka nuna asalin natsuwan shi da kuma manyantan shi a cikin su, don akalla mutumin ba zai wuce shekaru 45 a duniya ba, don bai da wani jikin tsufa. Hakanan he look young and fit sosai, sai natsuwa da rashin wasa akan fuskar shi. From mere appearance ka san irin strict man ɗin nan ne. Mai da ƙofan ya yi ya rufe, sannan ya tsaya cak yana bin ko'ina da kallo. Gabas da yamma, kudu da arewa, kamar mai nazarin wani abu. Sannan a hankali ya sa hannu ya tura ƙofar gate ɗin gidan ya shiga cikin gidan. Babban gida ne sosai da cikin gidan ne ma zai ƙara maka confirming cewa old gida ne wannan. Babban gida ne mai ƙatoton compound. Asalin irin ginin da ɗakunan a jere suke, ba wai flat flat ba ne ba. Sai ƙatoton bishiyan cashew da ke tsakar gidan da kuma wata 'yar ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekara 4 zuwa 5 da ke zaune a tsakar gidan ita kaɗai kan tabarma, ga plate na tuwo a gabanta ba a zuba miya ba. Tana kallon tuwon tana kuka marar sauti, tana goge hawaye da bayan hannunta. Kanta babu ɗankwali sai gashi da ke mata lilo saboda iska da yake tafiya da ke kaɗawa. Yarinyar black beauty da ita, kana ganin ta kaga baƙar bafulatana. A natse yake tafiya har ya ƙarasa gaban tabarman ya tsaya a kanta. Cikin kuka yarinyar ta kalli baƙin cover shoe da ke gabanta da ke ƙyalli shining mai wankin takalmi, sannan ta ɗago fuskanta a hankali sama ta kalle shi da sauri ta ce, "Baba." Sai kuma da sauri ta taho ta rungume shi a wani kalan shagwaɓe. For the first time mutumin ya saki murmushi, ya sa hannu ya ɗauke ta ya ce, "Nanan baba, yaya jikin?" Cikin maganar ta irin na yara amma tana fita tsaf ta ce, "Na warke baba." Hannun shi ya kai ya kama haɓanta yana kallon ta, yana ƙara kallon ƙwayan idonta da suke jike da hawaye ya ce, "Me yasa kike kuka?" Sake fashe mai da kuka ta yi kamar jira take a shagwaɓe ta ce, "Baba, ni baran ci tuwo ba, ni yogurt zan sha." Ɗan murmushi ya yi ya duka ya sauke ta a hankali ya ce, "Ɗauko hulanki ki zo mu je na siyo miki." Wani kalan tsalle ta yi tare da shiga ɗakin wajen da gudu, ya bi ta da kallo yana ɗan murmushi. Ko saƙon ɗaya ba ta yi ba ta fito riƙe da ƙaramin hijabinta tana ba shi karɓa, ya duka yana saka mata ya ce, "Ke kaɗai baki je Islamiyya ba, Allah kai mu gobe za ki je don kin ji sauƙi." Yana maganan ya ida sa saka mata ya ɗauke ta ya juya da ita suka fice. Daidai nan wata mata da kana ganin ta kasan ita ta haifi yarinyar da ɗan sandan ya fita da ita sabida yanda suka yi kama ta leƙo daidai suna fita. Murmushi ta yi ta koma kicin ɗin tana kallon wata 'yar dattijuwar mata da ke tuƙa tuwo a babban tukunyan lamba 5 kamar na gidan biki irin family pot nan ta ce, "Hala ubanta ya fita da fitinanniyar." 'Yar dariya matan ta ce, "Kamar kin sani yaya." Dan dariya matan ta ce, "Tun da Nana ta 'yar ƙyandan nan baki ɗayan mu ba mu huta a gidan nan ba. Ai Allah kai mu gobe wallahi ko ba ku tura ta makaranta ba ni na zan tura ta da kaina na kai ta. Ba za ta zama a gida gobe ba, fitinanniyar yarinya kawai mai hali irin na ubanta." Dariya dukkansu suka yi. Yaya ta ce, "Wai kin sake kiran Yasmin kuwa? Ke ma dai kin san idan mahaifinta ya san har yanzu bata dawo gida ba, balle ta je Islamiyya ba, yau za ki sha faɗin shi Ammi." In yatsa na fuska matan da ake kira Ammi ta ce, "Ko na kira ba ta ɗauka. Na san duk yadda aka yi tana hanya, wani abu ne halin ya tsare ta. Akan me zai hau yi mini faɗa? Shi da kanshi fa ya ɗauke ta ya kai ta wajen matan abokin shi don ta koyi girke-girke. Sai ya hau ni da faɗa don ta yi latti." Baki yaya ta saki tana kallon Ammi ta ce, "Oh, ba shakka. Jibi jibi yadda kike magana Ammi sai ka ce baki san halin mijin kan yaran nan ba.
Mutumin da yake tsaye kan yaran shi, ko ke uwarsu ba ki sai ki gwada mai kin fi shi sanin wani abu game da su ba. Ni dai sake kiranta, don wallahi yau ya fara masifan nan nashin 'yan sanda, babu abin da ya shafe ni wallahi. Ban leƙowa ma balle na sa baki na ba da haƙuri. Ita kuma Hajji ba za ta dawo daga gidan suna ba ne ba? Ta dai san yanzun nan da malam da mijin nata za su dawo daga kasuwa ko? Ammi da ta fito da waya tana ƙoƙarin kiran namban da ta yi saving da Yasmin ne ta ce, "Ai yanzu nan za ki ga Hajji. Ɗazu da muka leƙa matan gidan ba ta ce ana da muka leƙa gidan ta ce ana la'asar za ta dawo." Wayan ta kai kunne ya gama ringing, still shi ma ba a ɗaga ba. Cike da damuwa ta ce, "Wallahi ba ta ɗaga ba." Baki yaya ta taɓe ta ce, "Ni dai turo min kwanukan nan ki gani, mu kwashe tuwon nan na shige ɗaki." Tura mata kwanukan ta yi ta shige ta yi shigewarta, ita kuwa Ammi na kwasa tana fito da su tana ijiyewa kan tabarma. Daidai an buɗe gate an shigo, ta ɗaga kanta, mijin nata ne ya shigo da Nana a hannun shi da ke riƙe da goron yogurt ɗin Habib. Shi kuma yana riƙe da wata leda ta yogurt guda uku. "Gashi ki raba ma yara idan sun dawo." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Sannu da zuwa baban Nana, ya aikin?" A hankali ya ce, "Alhamdulillahi." Ta kalli Nana da ke kiciniyar buɗe yogurt ɗin ta ce, "Kawo ta na buɗe miki." Maƙe maman nata kafaɗa ta yi ta ba ma babanta ta ce, "Ni baba ne zai buɗe min." Kwaffa Ammi ta yi ta ce, "Ni da ke ne a gidan nan." Murmushi baban kawai ya buɗe ya bata wani kalan zama ta gyara tana sha. Hakan ya sa ya kalli matar tashi ya ce, "Yasmin fa da Farida fa suna Islamiyya ne?" Dan kallon shi ta yi, ita dai tun da yake bata taɓa ganin uba da baya wasa da lamarin yaran shi irin mijinta ba. A natse ta ce, "Farida da su Sa'a duk suna Islamiyya." Da sauri ya ce, "Yasmin fa?" A hankali ta ce, "Har yanzu bata dawo daga wajen Mama Inti ba, kuma ina kiranta ba ta ɗauka. Maybe ba su gama da wuri ba ne ba. Maybe ba su gama da wuri ba ne ba. Zan je gidan Mama Intin na gaya mata anything 3, 3:30 ta sallami Yasmin saboda kafin 4 ta dawo gida ta shirya ta wuce Islamiyya. Haka fa muka yi da ita." Hannu ya sa zai buɗe gate ɗin, karaf Ammi ta riƙe hannun shi, hakan ya sa ya juyo ya kalli fuskanta a natse ta ce, "Don Allah calm down. Na san ko ina Yasmin take yanzu, haka tana hanyar dawowa gida. Ko ka je za ku sha bambam ne. You are being overprotective ta yawa over these girls, baban Nana. Yasmin is a big girl, remember?" Ta yi maganan tana kallon ƙwayan idon shi a natse, trying to calm him down. Ta ce, "Yasmin is 20 yanzu. She's not more yarinya 12 years old da za ka kasa ka tsare a kan taka. Please ka dawo gida, ka canza kaya, na kawo maka tuwo ka ci, Yasmin za ta dawo yanzun nan. Besides, yau ne na ranar farko da ta makara tunda ta fara zuwa koyon su cake ɗin nan a wajen Maman Inti da kai ne da kanka ka sata. Please ka zo ka yi wanka ka huta." Tunda take maganan kallon ta yake yi kamar mai nazarin wani abu, kamar kuma ba zai yi magana ba, sai can cike da ihu da kuma faɗa ya nuna kanshi ya ce, "Are you telling me na zo na zauna na zo? ‘Yata ɗaya da ya kamata ta dawo gida since bata dawo ba har yanzu, yanzu ana maganan 5:15. Kin zaci yanda baki son su, baki damu da su ba, ni ma haka ne? Diyarki ɗaya da ya kamata 3:50 ko 3:45 tana gida baki ganta ba, bara ki saka hijabi ki bi hanya, kin zauna a gida ko a jikinki. Yanzu zan bi sahunta kuma kina so ki hana ni. What is your problem, Hajara?" Ya yi maganan da tsawa cikin fushi da sai da yaya ta leƙo daga kicin ta taɓa baki ta koma ciki abinta. Ita dama ta san za a yi haka. Cikin fushi ya ce, "Kina banzatar min da yara, kina wulaƙanta min su. Na shigo gida na tarar da ‘yata mai sick little girl da duka duka yaushe ta ji sauƙi daga ƙyanda tana kuka she wants yogurt. Ba za ki iya saya mata ba? Idan ma baki da kuɗi ne ba za ki ara ba, in ya so na dawo sai na biya. Amma no, kin bar min ita tana kuka ita kaɗai a tsakar gida, ke kina kicin ko a jikin ki ko? Tun yanzu da raina da lafiyata kina neman maida min da yara marayu." Baki Ammi ta saki tana kallon shi, ta kasa cewa komai. Kawai ganin ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba ya balbale ta kawai yake da masifa. Hannun shi ya fisge ya ce, "When it comes to yara, don't ever, I mean it, don't ever try to tell me what to do. Kina ji na ko?" Ya wuce a zuciya ya buɗe gate ya fita.
Sanin duk inda take yanzu tana hanya kuma baya so ya sha bamban da ita yasa ya shiga tafiya da kafa, bai ɗauki motan shi ba, zuwa bakin junction na unguwansu yana kallon titi. Wata yarinya ce 'yar doguwa kaɗan, don ba wani tsayin kirki ne da ita ba, at the same time kuma ba gajera ba ce ba. Kana ganin ta kasan ba za ta wuce 20 years a duniya ba. Wani kalan coffee skin ne da ita, irin waɗanda ake ce ma glass skin ɗin nan. Kana ganin ta kaga mahaifiyarta Ami, sai dai Ami ta fi ta duhu. Ita bata kai Ami duhu ba. Tana sanye da hijab dark blue mai hula da ya kai mata har ƙasa, amma hijabin hannu da ta fito da hannun da ta riƙe wata 'yar simple jaka da shi baƙi. Wani flat takalmi ne a ƙafanta baƙi irin na 'yan 1500 ɗin nan masu hanci ɗaya da ya ƙara haska ƙananun ƙafafuwanta da babu safa. Duk da hijabinta mai hula ne, kana ganin tulin gashin kanta da su ma sai kwance a goshinta saboda ɗan zufan da ta yi na tafiyan da take yi a ƙasa. Tana da wasu kalan manyan idanu da ƙwayan idanunta a complete grey kamar idanuwar 'yar tsuntsuwa, ga cikan gashin gira da na idanu, sai ɗan ƙaramin dogon hancinta da lips ɗinta and this so pink da su kamar na jaririyar da aka haifa yau. Tana tsaye a kan titi tana juye-juye da kalle-kalle da kai trying ta tsallake titi, don titin is so busy, gashi two-sided titi ne. Kasancewan yamma, kowa na ƙoƙarin komawa gida. "Yasmin!" Kamar daga sama ta ji muryar babanta na kiranta. Da sauri ta kalli saitin inda ta ji murya, gabanta na ɗan faɗuwa, tana zaro idanunta fiki-fiki kamar wata zabiya, looking so calm and scared a tare. Hannu baba ya ɗaga mata alamun ta tsaya inda take. Hakan ya sa a natse ta gyaɗa mai kai tana haɗiye miyan da ta ji ya katse a bakinta, ƙirjinta na bugawa still ganin baba.